Har yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da mai da martani kan ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai zuwa jihar Benue da kuma irin abubuwan da suka biyo baya da irin matakan da ake ganin cewa ya kamata a ɗauka a halin yanzu don tabbatar da cewa an zub da irin abubuwan da ake gani, musamman na zub da jini da kuma rayukan al'umma da abin da ya shafi maganar dukiyoyinsu. To koyaushe ne abubuwan da ake gani cewa za su kawo ƙarshe kan wannan batu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Har yanzu a zauren majalisar wakilai tarayya ana ta taɓurza, musamman dai kan sauya jadawalin zaɓen da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta fitar. Duk da yake waɗansu 'yan majalisa sun ce wancan sauya ranar zaɓen ba shi ba ne yake nuna cewa ko wasu abubuwa ne ake marƙashiya a kai. Duk da yake waɗansu suna kallon cewa a 'ya'yan APC na majalisar dattawa suna yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zagon ƙasa. To ko hakan ne ko ba hakan ba ne, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 51 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi watsi da dokar sauya jadawalin zaɓen shekara 2019 da 'yan majalisa suka samar a kwanakin baya. Wata majiya ta ce shugaba Muhammadu Buhari ya ba da dalilai uku na rashin amincewa da wannan doka da majalisun dokoki na tarayya suka samar. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya miƙa saƙon rashin amincewarsa ga shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da na majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki. Ana dai sa ran shugabannin majalisun biyu za su karanta wasiƙun a zaurukan majalisunsu a cikin wannan makon. Majalisar wakilai ta janye dakatarwar da ta yi wa ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kiru da Bebeji a jihar Kano, Abdulmumin Jibrin. An dai janye dakatarwar ne bayan Jibrin ya rubuta wasikar neman gafarar majalisar bisa laifukan da ya aikata. Kakakin majalisar Yakubu Dogara ne ya karanto wani sashe na wasikar, inda ya shaida majalisar cewa Abdulmumin ya nemi afuwar majalisar, ya kuma cike duk sharuɗan da aka gindaya masa, don haka yana iya dawowa bakin aikinsa a duk lokacin da ya shirya. An dai dakatar da Jibrin ne a shekara ta 2017 na tsawon watanni 6 saboda fallasa cushen kuɗaɗe da aka yi cikin kasafin shekarar a majalisa. Jam'iyyar PDP ta ce kalaman da shugaba Muhammadu Buhari ya cewa bai san shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya ya ƙi bin umarnin da ya ba shi na tarewa a jihar Benue ba sun nuna cewa gwamnatin sa ba ta da alƙibla. PDP ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Kola Ologbondiyan ya fitar, inda ta ce kalaman da shugaban ƙasa ya sun nuna cewa ya miƙa jagorancin Najeriya ga wasu tsirarun mutane da ba su yi yaƙin neman zaɓe ba kuma ba su 'yan Najeriya suka zaɓa ba. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari bata ce komai akan sanarwar da PDP ta fitar ba, amma a baya ta sha mai da martani akan zarge-zargen da PDP ke yi mata akan wasu al'amura na daban. Idan dai ba a manta ba, a farkon watan Janairu ne shugaba Muhammadu Buhari ya umarci shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris ya koma da zama jihar Benue domin magance rikicin manoma da makiyaya. Mai taimakawa shugaban kasa ta fuskar yaɗa labarai Femi Adesina ya kare shugaba Muhammadu Buhari akan sukar da 'yan Najeriya ke yi masa bayan ya ce baya da masaniyar shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris ya bijirewa umarninsa. Adesina ya ce shugaba Muhammadu Buhari ba masanin gaibu ne ba, kuma ba dole ne ya san komai ba duk da kasancewar shugaban kasa. Ya ce duk da yake ana kaiwa shugaban kasa rahotanni a kowace rana, hakan ba yana nufin zai iya sanin duk wani abu da yake wakana ba. Adesina ya kara da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya damu da duk mutanen Najeriya kuma ba zai taɓa yarda da asarar rayuka ko dukiyoyin wata kabila ba. A ci gaba da saran juna tsakanin gwamnatin jihar Filato da ministan wasanni Solomon Dalung, yanzu haka lamarin ya koma cin fuska da tonon silili a tsakanin ɓangarorin biyu. Solomon Dalung da yana kalubalantar gwamnatin jihar ta ba da bayanai akan miliyoyin dalolin da ta karbo bashi domin gina kamfanin sarrafa dankalin Turawa a jihar Filato. Dalung ya kuma yitar da sauya sunan titin da a da sunan tsohon shugaban kasa Yakubu Gowon ne aka maida shi titin shugaba Muhammadu Buhari. Ya ce lamarin bai masa daɗi ba ko kaɗan, yana mai cewa abin takaici ne a sauya sunan ɗan asalin jihar wato Yakubu Gowon a musanya shi da sunan Bare. Ministan ya ce ko a aikin soja Gowon yana gaba da shugaba Muhammadu Buhari, amma aka yi masa cin fuska a jihar ta asali. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Filato Yakubu Datti ya maida wa Dalung martani da cewa har yanzu gwamnatin jihar bata karɓi bashin da yake cewa sun karɓa sun handame ba.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi harkar tsaro, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin ta gabata ya isa jihar Benue da ya tattauna da waɗanda ake ganin suna da ruwa da tsaki, musamman dai gwamnan jihar Benue da ɓangarori da dama na makiyaya da kuma manoma, da kuma wanda ake ganin cewa suna da faɗa a ji a wannan jihar, don ganin cewa an kawo ƙarshen zub da jinin da ake yi da kuma sha'anin kiyaye dukiyoyin al'umma. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen wancan taro ya faɗa wa duniya cewa ya yi mamaki da Inspector General na 'yan sandan Najeriya bai kwashe Sa'o'i 24 a jihar Benue ba, duk da yake an ce tare a can domin ya aiki kan jikan ƙarfi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen watan jibranin da ake da kuma yawan tantashin da ake samu a waccan jihar. Ana ci gaba da mai da martani kan waɗannan batutuwa. Mai yasa Ibrahim Idris Kpotum bai bi dokar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba da kuma izinin da aka bashi na cewa ya zauna a jihar Benue? Duk waɗannan abubuwa ne da 'yan Najeriya ke ci gaba da tattaunawa a halin yanzu. To kowane irin hukunci ne za a ɗauka, duk da yake shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya gargaɗi shi Ibrahim Idris Kpotum ɗin a sirrance kan irin waɗannan batutuwan? To ko an gyara ko a lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A ɓangaren majalisar wakilai ta tarayya, wani ɗan majalisa daga jihar Niger, Honorable Abubakar Cika Adamu, ya yi ƙarin haske ne kan batun da ya shafi maganar dokar zaɓe da kuma irin abubuwan da ake ganin cewa zaɓen zai sake haifarwa, musamman na shekara ta 2019.
Gyaran wannan dokan zaɓe abu ne wanda aka yi shi afterthought. Kaga ya nuna akwai wata manufa. Saboda Senate sun yi passing wannan ba tare da wannan gyara ba. House of Reps ma, majalisar wakilai, sun yi passing wannan ba tare da wannan gyara. Sai bayan sati 2 mun yi passing ɗin namu, shine aka dawo aka yi wata killa duk munaƙisan da aka yi, wai sai aka ce za mu canza ma mu sake gyara don mu maida ta ta zama cewa za a samu yadda za a rarraba zaɓuɓɓuka. Kaga wannan ya nuna bayan an yi ne wasu da suke ganin suna so su yi wata munafunci, sai tunane ya zo masu bari su ga yadda za su yi gyara ta cimma manufansu. Saboda haka kuma a wannan gyara da suka tada ta, kamar yadda kowane masu sanin ilimin shari'a suke faɗi, ba mu da 'yanci mu yi ƙoƙari mu sa yadda zaɓe zai zama. Wato har yanzu ni ba lauya ba ne, amma menene bambancin ranar zaɓe da jadawalin zaɓe? Mu kanmu a majalisa mutum zai yadda ai ne ke sa rana. To menene kuma jadawali? Tunda ni zan sa rana, ai ni zan sa yadda za a yi shi. Saboda haka ban ga dalilin da ɗan majalisa ya yadda kundin tsarin mulki ta yadda INEC ta sa ranar zaɓe, kai kuma ka ce ka sa jadawali. Kaga wannan wani ne wani abu daban da baka yi amfani da ilimin ka ba. Saboda haka ni Abubakar Cika mai hankali ne, mai sanin ya kamata ne, ba na tare da wannan. Na biyu, ina kira ga 'yan uwana 'yan APC, to su fa ake gina ma rami wanda ya san yana APC. Dama ka san yawanci 'yan APC daga arewa aka same su, sai daga jihar Yarbawa. To ɗan arewa dama shine mahaukaci, wanda in za a yanka ɗan uwan shi ko za a kashe ɗan uwan shi, ɗauko igiya ya bayar. To ina son gaya ma, tun ba ɗan APC ɗan arewa, to igiya ne ka ɗauko ka kashe ɗan uwanka. Ba maganan Buhari ba ne. Yau in ka kashe APC, ba mu da jam'iyyar da za mu tafi a arewa mafi yawanci. Yau ita ce ke abin da take yi, yau kuma ita muke ɗan ganin dama damanta, wanda ita ba mu ga daman wata ba. Saboda haka mu yi hattara, mu zama masu ilimi, mu san masu sanin ya kamata, ba mu tsaya mu yi amfani wasu su yi amfani da mu su mai da mu yaran su ba. Duk majalisar nan kwa sani ni ba yaron kowa ba ne. Saboda haka kuma ba wanda ya isa ya sa wani ra'ayi wanda nake ganin ba ra'ayin mutanen mu ba ne ko na abin da ya dace.
Honorable Abubakar Cika Adamu kenan, dan majalisar wakilai ta tarayya daga jihar Niger. Shi ma takwaransa daga jihar Jigawa, Honorable Muhammad Gausu, ya yi ƙarin haske ne kan cewa akwai waɗanda ke ganin cewa bara gurbi ne, musamman waɗanda suka tsallako daga sauran jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC, wanda yake ganin cewa akwai zagon ƙasa a cikin tafiyar, a don haka sai an yi taka tsantsan.
Da wasu daga cikin shugabannin wannan majalisa suka tsaro, kuma zan iya siya abun hakun abun ta'ajibi, wasu daga cikin 'yan majalisar mu ba su hango haka ba lokacin da za a jefa ƙuri'a, shi yasa har ya kai ga ya hai. Magana ta gaskiya, an samu saɓani tsakanin majalisa da masu mulki, ma'ana shi Buhari da sauran ministoci, wanda an nemi a shiga tsakani a gyara, gyaran biyu ba. Duk tsare-tsaren da aka nema, kamar yadda su shugabannin suke cewa sun nemi a yi wasu gyare-gyare, amma Buhari ya yi kunnen ƙashi, ya ƙi gyarawa. To shi yasa sai suka yi wannan shogen, suka kuma samu nasara a yanzu za a ce ta wannan. Sai dai kawai bayan cikiya akwai wata cacar, domin bayan wannan abin da ya ba su wannan damar su yi, to kuma akwai tsarin mulki da ya sha kan wannan abin. To shi yasa magana ta gaskiya wani cogen.
Honorable Muhammad Gausu kenan daga jihar Jigawa, dan majalisar wakilai ne Ke faɗin a lokacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa Awal Isa Gote daga jihar Kaduna ya yi ƙarin haske ne kan dalilan da ya sa jama'a da yawa kan sauya shiga daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya. Shin me yake jawo haka? Rashin aƙida ne ko kuwa fahimta ce ta siyasa ta sha bamban baki ɗaya? Wakilin Muhammad Idris shine masa wannan tambayar.
Ruwa ba zai taɓa zama ya tsami banza ba haka kawai. Idan aka aje ruwa, aka aje shi ko shekara ɗaya ne, Allah idan ka zo ka ɗanɗana shi zaka same shi a ruwan shi. Amma idan ya ɗan gurɓata da wani abu, to zaka ga ya tsami. Wato dalilan da ya sa mutane kan bar jam'iyya, wai suna bari kan manufa, wasu kuma suna bari kan son zuciya. Me kan son zuciya? Manufa, duk da dai yanzu kusan kashi 80 cikin 100 ba ma ana yin siyasa ba ne kan aƙida. Da ne aka yi siyasa ta aƙida, duk da ban ce har yanzu babu ba, wallahi har yanzu akwai masu ƙoƙarin yin a siyasa don aƙida. Aƙida kana yin ta don a kawo a samu canji da za a yi mutane aiki, ko da ko kai baka samu komai ba. Zan ba da misali, a ni jam'iyya ban san daɗin gwamnati ba, amma yanzu misali yanzu da ni jam'iyya ta na shugabanci jam'iyya jihar Kaduna, kuma jam'iyyar mu aka rusa, aka zo aka yi sabuwar jam'iyya ta APC, wanda ƙarshe sai zamanto ana mana bita da kulli tun da aka kafa ta, aka koma a ce yau ku PDP kuka yi, ku masu neman kwangila, maganganu dai wanda marasa masu launi na yadda za a frustrating naku, a provoking naku ma don ku tafi ku ba da wuri, ba don kuma saboda idan kuna nan ba za a yi abin da ba daidai ba, ba ku ja hankali ba. Wajibi ne ka girmama shugabanka. A shugabanci na Allah ne, kuma ko ɗanka yau Allah ya ɗauka ya ba shugaba, ya kamata ka girmama shi. Amma ba daidai ba ne kuma shugaba a same shi na ya rasa hanyar da zai bi ya gode wa Allah, sai to sai ta ya ɗauko harkar intimidation, ya zai yi ya tunzura ku, ya zai yi ya kore ku, ya sa wanda yake ganin cewa duk abin da za su ce eh ga daidai. To wayannan abubuwa zai sa a hijira ma take tabbata, hijira ta zama wajibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka, yana son Makka, ya bar Makka ya koma Madina. Allah ya ce hijiran nan, ka gani, kuma ya ce hijiran nan mutanen Madina suka karɓe shi, alhamdulillah. So da yadda kaga cewa a gina gida da kai, a ce ko ba za ka ma sha inuwar barandar ba ma, to a sai ka koma wa gindin wata inuwar da kake ganin cewa za ka sha, ko kuma za ka ba da ma, za ka ga wani maka ce ka zo ka sha, ko kuma ka ba da shawara yadda za a yi ta amfani al'umma. To ina ganin na maka kan abubuwa biyu. Wasu na yi kuma a na je ne dama don in samu, in ban samu ba kawai bari in batta. To na abubuwa, amma a yanzu a halin da ake musamman a jihar Kaduna, musamman a wannan jam'iyya da ta taso, wadda kusan a tarihi ba taɓa jam'iyya a jihar ƙasar nan wadda ta aka kafa ta a takaitaccen lokaci ba, ta samu kuma goyon baya na ɗaukaka da karɓuwa wajen al'umma, kuma aka zo ɗan ƙanƙanin lokaci ba a je ko ina ba, waɗanda suka tun daga national kuma wannan matsalar take. Don ba na mantawa, Alhaji Buba Galadima yana daga cikin mutum tara nan da aka naɗa wanda daga CPC ya zo. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau daga APC ya zo, yana daga cikin mutum tara nan, da makamantan irinsu wanda kusan ba ma a yi da su, an jinkine su, an mai da su hoto. To irin wani abubuwa ba daidai ba ne. Su ba sun ce sai an zo an ba su ba, sai ba sun ce sai zo an yi da su ba, amma ya zamanto an ba ko haƙƙinsa. Kuma jam'iyya da ɗan juma ne da ɗan jumai aka zo aka haɗu, to wajibi ne kusan kowa kuma a bashi haƙƙinsa na wanda tafiya jam'iyya za ta fi daidai da a tabbatar cewa an yi wa mutane abin da suke so. Jam'iyya yau, jam'iyyar PDP ta shekara 16 tana mulki. Sai gashi yanzu wannan jam'iyya ta zo bata ma gama shekara 4 ba ana tsitsi ana wayo Allah. Last week na gama ganin an turo wani hoton gwamnan Niger ya je wani wuri an jefe shi. Ko nan garin ma akwai makamantan irin wannan. Ina daɗin ta irin wannan da haka ake so a shekara 4? So wannan ba daidai ba ne. Shugabannin ne kusan suke koran mutane ko kuma suke ɗaukar abubuwa, suke ganin kawai dama ta samu a wannan kuma shikenan da sai abin da nake so, sai wanda nake so zan sa a wani wuri. To ko kai hakan ma, in dai za a yi abin da mutane suke so, za ƙasa za ta ci gaba, ba laifi ba ne. Amma wajibi ne ka mutunta mutane. Mutunta sannan wanda bai gode wa mutane to bai gode wa Allah.
Awal Isa Gote kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da suka shafi maganar siyasa a jihar Kaduna, dalilan da yasa mutane suke sauya sheka musamman daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyyar, wanda ya ce akwai buƙatar a lura da irin abu da ke sa yin hakan, musamman ne sha'an da ya shafi rashin aƙida. Isa Abdullahi Shika ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kaduna.
Ya ce su dalilan da ya sa suke irin wayannan batutuwa, musamman da ganin tafiyar da ake a jihar Kaduna akwai sake. Ganin yadda ake ci gaba da samun sa'in sa da ɓangarori da dama. Da ya ce su suna ganin cewa akwai gyaran da ya kamata a yi wanda ba a yi ba tun farko. Shi yasa yanzu haka suke ganin cewa lallai ne sai an dawo aikin wannan gyaran kafin a sami yadda ake buƙata. Domin idan aka tafi a haka, to abubuwa ba za su yi kyawu ba, musamman dai ga jam'iyyar APC.
Rarraba a cikin jam'iyya ko kuma darewan jam'iyya abu ne wanda aka saba da shi yau da kullum. Kuma duk jam'iyyar da ta haɓaka, ta girma, ta bunƙasa, ta ƙasaita, sai ka samu irin wannan, saboda kowa yana da sha'awa a cikin jam'iyya. Amma in aka samu haka, alal haƙiƙa in abun bai riga ya ƙazanta ba, bai lalace ba, kuma aka samu shugabanni masu adalci tare da amana, to za a daidaita cikin lokaci. A yau ana iya zama yau tun da safe a kai 12 dare ko a kwana a daidaita al'amura. Amma in ya riga abun ya lalace, ya taɓarɓace, to alal haƙiƙa yana da wuya, kuma sai dai abin da Allah ya so. Ma'ana, abin da ke nufi, shi jagora a jiha ko a cikin jam'iyya shi ne zai jawo jama'a a zo a zauna a yi sulhu. Ma'ana, shugaba in yana so a yi sulhu, to za a yi sulhu. Idan yana son a yi sulhu amma mukarrabansa, wato waɗanda ke ba shi shawara, ba su son a yi sulhu domin suna amfana da abin da suke amfana a kan wannan rashin sulhu ko rashin jituwa, to ba za su bari a sulhu ba. Saboda zai riƙa ba su kuɗi, su ce mashi wannan duk abin da ya faru ba mu kaza, za mu je a yi kaza, to ba za a yi sulhu ba. Kuma haka za a tafi abun ya lalace. In abun ya lalace, su bai lalace masu ba saboda sun samu kuɗin da suke so, shi ke nan magana. Amma idan shugaba ko gwamna ko shugaban jam'iyya yana so a yi sulhu, wallahi mai sauƙi ne.
Jam'iyyar APC a ƙasa tarayya ta kafa wani kwamiti wanda shugaban ƙasa kuma ya kafa ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu domin ya zagaya jihohin da suke da wannan matsaloli wanda suka shafi Kaduna misali, inda matsalar tafi kauri, da Kogi inda aka ce ita ma jam'iyyar ta dare gida biyu, da Kano da sauransu. Kana jin wannan kwamitin zai wani tasiri in ya zo garin jihar Kaduna?
To, tasirin shi yana kafa, na farko tukuna kafa kwamitin na Bola Tinubu yana da amfani, saboda shugaban ƙasa ne ya kafa shi, ce ka je ka daidaita shi, ya rage gare shi ya zaƙulo mutane da yake so su taimaka mashi. Wannan haka ɗin nan kyakkyawan dubara ne, don shi Ahmed Tinubu ba zai so ya faɗi ba, uba ne, jagaba ne, ba zai so ya kasa aikinsa ba. Amma abun bakin ciki shine bayan an kafa shi domin a mashi kafan ungulu, sai kuma uwar jam'iyya da ta shekara 3 tana ta sama 'ya'yanta suna ta dambe, suna ta dambe, tana kallon su tana dambe, bata ce ko ba kai bari ba ko kai yi. Sai da wani makwauci ya zo ya ce, "Kai, ku ji araba yara na," sannan ka tashi ka ce bari in je in binciko me dalilin faɗan su. Bai a taimaka ma wannan abin da uwar jam'iyya ta yi ihu ne bayan hari. Kuma abin da ta yi ba ta ce a daidaita ba ne, ku je ku binciko mini gaskiyan al'amari, fact finding, fact finding, wato ku binciko al'amarin ya haɗa su faɗa. Shi ke nan, ba a ce wai ku daidaita ba. Sun zo abin da wannan ƙungiya, wannan group ɓangare ya gaya masu, su je wannan ɓangare ya je su ba da rahoton, mun ji daga ɓangare kaza ba, to ai ba su fita da solution ba. Amma na Ahmed Tinubu ne shi zai tasiri. Amma in zai ma tasirin a yanzu da ya rage shekara guda a yi zaɓe, duk 'ya'yan jam'iyya shekara 3 an musguna masu, an kuntata masu, an ci zarafinsu, bayan an nuna ba su isa ba, sannan ba wanda ya sai magana a biyo da daddare ko a je gidan rediyo a kace-kace da shi. Kai kuma kana da sha'awan jam'iyyan ka ta zauna daram dam, amma kuma ba a son ka a cikin jam'iyyar nan, to sai ya za a yi sulhu?
Isa Abdullahi Shika kenan, ɗan jam'iyyar APC da ƙungiyar nan kuma ta Kaduna Restoration Group. A ke faɗin albarkacin bakinsa da kuma ƙorafe-ƙorafen da yake ganin cewa akwai a cikin jam'iyyar APC, wanda ya ce akwai buƙatar a gyatta. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tinau ya ce shi dai makaho bai san ana ganin shi ba, Allah mai iko, Allah gwani. Oh, yanzu dai ga wannan al'amari a gaskiya sai bai na yana yake. Komai sai fitowa yake filla filla, talaka ya zira ido yana ji, yana gani, yana kuma fahimta.
Mun gode Allah, in ji talakan nan. Mun ji masu gardandami ƙarshen ƙarƙashin duwatsun nan. Ɗaya daga cikinsu ya fito ya yi wata magana. Kai, wannan kwai jajirtaccen bawan Allah. Duk da cewa ɗan ɗan nisara ne, amma maganan shi kowa ya fahimta. Ya faɗi gaskiya, ya ce dole ne masu rubutu da jajayen birukan nan a sa masu ido kuma a ɗau mataki in har da gaske ake, in kuma ana buƙatar ita asalin dimokuraɗiyyar wai don ta ɗore. In ko ba haka ba, to ku sani masu kaki fa suna nan suna zuwa. Dattijo ya ce baya fata kuma baya nufin kuma baya sha'awan kuma yana goyon bayan ita dai wannan mulki na dimokuraɗiyya. To amma fa amma ku sani zaluncin yayi yawa, komai yana iya faruwa in har aka bari. Alal misali, ya ba da hujja jiha kamar guda huɗu ya faɗi haka. Ya ce yanzu ka je ka dubi waccan jihar wajen maciya gurasa kiri-kiri ana ji ana gani, wai da yake shi wancan mugun wai ya samu dama ya samu zama shi ne gwamna, ya hana mai mulki ɗan uwan shi kuma ma ogan shi, domin ai ya taimaka masa, wai kar ya nufi gidansa cikin jama'a saboda kurun ya nuna yatsa, ya ce shi ma ɗan ƙasa na gari ne, yana buƙata kuma yana kishi da shi za a yi ta. Wannan shi ne laifinsa, in ji wancan dattijo. Malam Tinau ya ce ku je wajen wancan ku dube shi, bayan ƙazami ne ya dubi wai al'umma har wata ƙabila kada ta kuskura ta je yankin shi, ko ma tana yankin ta maza ta bar shi, wai ba a masu kiwo, su mutane ne na daban kuma na musamman, an zura ido an ƙyale shi sai abin da ya ga dama shi yake nufi. Shi ne wannan dattijo ya ƙara faɗin ita ma wancan gidan da ake faɗin gidan kwaɗi ne, ai an gane haka, don ga wani yaro nan sai rashin kunya don ya samu rubutu da ɗan jambiran nan, wai ya nuna shi a nashi duk wanda ya zo har ya nuna yatsa in dai a jihar ne to sai ya taka shi kuma ya murji. Oh, ana ji ana gani an kasa faɗa. To bare kuma dage uban yan rigima, shi dama ya fi ƙarfin jama'a, wanda ma ya fito ya nuna cewar shugaban shi na ita jam'iyyar sai da ya fara takulan mashi hanci, kai ya ruguje mar haɗin gidan nasa, ya kuma dubi ɗaya daga cikin iyayen gidansa wanda shi ne jigo, shi ya taimake shi da bazar shi ya taka rawa, ya ce da shi zai faɗa kurin dan ya nuna shi ma ai ɗan halal ne kuma ɗa ne na dangi, ya isa ya nuna yatsa kuma ya nuna shi ma yana buƙatar ya taimaki talakawa da mutanen. Shi ne ya sa wai dan kurin ya nuna gaskiya tsantsagwaro ya faɗi wanda ya kamata ya riƙe asalin ita gaskiyar jam'iyyar abi yadda ya kamata, shi ke nan an rushe nashi dan gidan an hana masa, an dugurguje shi, saura wanda yake ciki shi ma yana nan cikin kasada, watakila ai dage baya bari. To koma dai menene, in ji Malam Tanau, to ku sani kuma ku duba kuma ku kalli wani dan misali. Ku je wancan jahan masu hawa wancan kwakwan kafin ka kai teku, ai ya san da haka maciyin kwaɗin can shi kam ai da ya taɓa ya nuna yatsa, shin yanzu ina yake? Ya koma gidan ya je ya yi mulkin. Kun ga an bar shi yana yan raɗe-raɗe kuma wai shi ke, in ji wannan dattijo. To don haka ko dai a gyara ko kuma a bari a ci gaba a haka, ita dai fitina a kwance take. Allah kuma ya la'anci ka ya ma dai tsine ma wanda ya tado ta a cikin jama'a. Don haka Malam Tanau ya ce a hirɗinku kun ga ɗaukan dumman magaji da nishi ba naku ba ne, shaura ɗan kwana kaɗan ne 2019 tana zuwa. Ƙarshen wasiƙar Malam Tanau kenan a wannan.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe. Ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.